Algeria ta koro sama da mutum kusan 5,000, wanda daga cikinsu akwai 'yan asalin ƙasar Nijar, sannan akwai 'yan ƙasashen waje daban-daban, wanda ta kawo su tsakanin iyakan Nijar da Algeria bai wuci kilo 15 ba, inda suka samu wasu da kawai suka zo a sama sannan aka tura motoci suka ɗauko suka shigo da su Agadas, aka yi bidiyoyi aka wallafa cikin tele da dai sauransu. Wasu sun yi ta maganganu cewar an ci musu mutunci, wasu sun mutu, wasu kishirya, dai abubuwa gashi nan. A kullum yan magana ke abin da nake so masu kallo na su sani shine kullum ina faɗa muku, ita gaskiya sunanta gaskiya, ƙarya sunanta ƙarya, sannan ba a gyaran barna cikin barna. Duk irin juyin da za a yi, lokacin Muhammadu Isu Alija tana wannan iskanci, lokacin Bazoum Alija tana wannan iskanci, lokacin Tanja Alija tana wannan iskanci, lokacin Bazoum Alija tana wannan iskancin, lokacin Cani Alija tana wannan iskanci. Wallahi sun matallahi, ni rantsuwa ce nake muku, wannan rantsuwa ba nin kafara. Duk wani shugaba da zai zauwa cikin Nijar, kowaye shi, wallahi wannan matsalar ta ƙasa Algeria take koro mutane, wallahi bai iya gyara ta. Mataki ɗaya ne kullum shine nake gaya muku: in shugabanni za su gyara, su gyara, in ba su gyara ba, mafita ɗaya ce yan uwanmu za su ɗauki mataki a kansa, shine su daina zuwa ƙasa Aljan, su dinga samun wani wuri suna taya su neman kuɗi. Amma matuƙar gwamnati ba ta sauƙi ɗauki matakin da za mu samu ƙasarmu mu inganta abin da ya shafi ɓangaren noma ba, noma da kiwo, mu fi ƙarfin abin da za mu ci ga cikinmu. Dukkan wannan iskancin, wulaƙancin, cin mutuncin da ƙasashen Laraba suke mu, wallahi sun matallahi ba komai ba ne, rashin har yanzu mun kasa cika cikinmu ne. Wannan shi kaɗai ne dalili. Gwamnati in ta je ta sha uku ta maido ka, gobe koma za ka, tunda ƙasar ba abin da za ka yi. In ta je ta jawo ka, gobe koma za ka yi. Don haka yan uwa yan Nijar, ku daina ganin laihin Cani ko ba ku ga laihin shi. Duk wani shugaba da zai zo, in dai ba matakin da zai ɗauka ba shine ya ɗauki mataki da zai inganta noma, Nijar ya kasance abin da za mu ci ga cikin mu, wallahi mun yi ƙarhin shi. Me zai kaka Aljiha ka je kai shekara ko kai wata 5 ko kai wata 10, me zai kai ka? Kullum ina faɗa muku, duk ɗan Nijar ɗin da kake gani, cikin kaso 100, kaso 95 'yan Nijar suke ƙasashen wajen neman kuɗi, wallahi abin da za a ci ne ga ciki suke nema. Ba su je neman kuɗin da za su sayi inji ba, ko su sayi mota, ko su sayi wani maraƙi. Dukkan ɗawainiyar da ake ta ciki ce. Har yanzu mugu abu da ake shekara 67 da samun incin ƙasar mu ta Nijar, har yanzu magana ciki ce muke. Wannan shi kaɗai ne muke magana shi. Su kuma sun yi ƙarfin wannan abin. Miye hujja su nan wulaƙanci? In sun koro ku, sun muku wulaƙanci, sun bige ku, sun zagi uwayenku, su dai sun san ba sun zo garin ku neman kuɗin abin da za su ci ba, suna dai ƙasar su. Wannan shine hujjar su. Ko kuma hujjar ku, in sun zagi uwayenku ko sun ci muku kuntunci ko me suka muku, ƙasar taku abin da za ku ci ya gagare ku, gobe ma koma za ku. Tunda akwai wanda ake bugun shi, akwai wanda ake zagin uwar shi gaban shi, yake yin haƙuri ya ƙyale, babu yadda ya iya. Shi yasa kullum muke kira zuwa ga shugabanni shine, wallahi duk wata kwantara da za a dinga yi ta a yi gini na a yi ramfu wannan, a gyara hilin ƙwallo, a gyara hilin kokowa, a gyara mai, duka iskancin banza ne, bai gyara komi. Matakin da ya kamata a ɗauka, kuɗi in za a kashe su, a kashe su wurin da za a iya hana al'umma yawon taburada. Yau gwamnati in ta zo ta kashe kuɗi wajen noma, yau Sahara ka duba ka gani, in ka bar garin Agadas ka huce Turayya, ka huce Sigidim da dai sauransu, Sahara ce za ka tsaya kusan aƙalla kilo 700,000 ko da 800 ba ka ga gari, duka Sahara ce, kuma mallakin ƙasar Nijar ce. Maimakon gwamnati yau za ta zo ta ce ta ɗauki miliyan 30,000 saboda a gyara hilin ƙwallo, wai da a dinga kawa shiga hoto, shugabannin Turai suna gani suna cewa ai wannan sun yaba da wannan tsari na hilin ƙwallo yayi, ko kuma ƙasashen duniya su dinga yaba muku suna ga abu. Maimakon wannan kuɗaɗen, ko kuma ga an zo an yi wani ɗan ramfuwan an ce miliyan 5,000 aka kashe mai ko 3,000, ko kuma an zo an yi wata hanya da ba ta da ma'ana an kashe 30,000 ko 40,000, ko kuma an zo an abubuwa dai ga su nan barkatai. In wannan kuɗaɗen ake ware aka samu katon hili, aka yi rijiyoyi, aka samo kayan noma, Nijar tafi ƙarfin abin da za ta ci. Wallahi summa tallahi, ba Algeria ba, Tunis ba, Morocco ba, Libya ba, duk wata ƙasa da ka sani wallahi ba ta taka ma Nijar birki. Ba wulakancin da za su mu babu shi. In ka kama hanya ka tafi wannan ƙasashen, sai dai ka ciri ɗan tikiti ɗinka, kana so ka je yawon shaƙatawa, ko kuma in kai ɗan kasuwa ne za ka je ka so wani abu, shi kenan. Amma duk shugaban da ya zo kawai shi gurin shi ya zo ya yi abubuwan da ba su da amfani. Ciki in bai koshi ba duk aikin banza ne. In dai ciki bai koshi ba, duk abin da za ka aikin banza ne. Yau in ka duba gani, akwai ɗan ƙauyen da sai shekara 10 bai taɓa hawan kwalta ba. Kai ka zo ka kawo mishi kwalta ka tura mishi, yau ya ce mami batta da amfani gare shi. Shekara 10 wani ɗan ƙauyen sai ya bai hau kwalta ba. Ko ka zo ka samu wai hili ka zo ka dinga yin wata hotel dan saboda baki sun zo su zamana, mai hawa 20 ko mai hawa 10 ko mai hawa 5, akalla a kashe mata sama da kuɗi miliyan 40,000 ko 50. Yanzu ka duba ka gani wannan hanyar jirgin ƙasa lokacin mulki Isu Muhammad da aka yi akalla.